الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، Wannan shi ne darasi na 122 a karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Idan ba manta ba, muna da cikin babu sadaqa. Za mu tashi akan hadisin Aisha radiyallahu anha. A yau muna daren 2 ga watan Zulhijja a lisahin ƙasar Saudiya, a hijirar Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wanda yake daidai da 7 ga watan 6 miladiya na da shekara 2024. Malice an Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, anna Amrata bintal Jawn, cewa wata mata da ake kira Amra bintul Jawn, ta'awwazat min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ta nemi tsari daga Annabi alaihi salatu wassalam, hina udkhilat alaihi, lokacin da aka shigar da ita a gurin Annabi alaihi salatu wassalam. Yani ta'ani Aisha na nuhin lamma tazawwajaha, lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya ainihin aure ta, wato bayan an kawo ta a matsayin amarya, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya shiga a gurinta, ya nemi ta matso a kusa da shi, ta nuna girman kai da kangara, kamar yadda ya zo a riwayar da ke Sahihul Bukhari. Lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya shigo a gurinta, ya ce ki miƙo kanki, ki bayar da kanki. Ta ce wa hal tahabul malikatu nafsaha lissuqati, ai sarauniya ba ta ba da kanta ga talakawanta, ma'ana ga wanda suke mabiya, saraki ce wa ita saraki. Fa'ahwa biyadihi, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya miƙa hannun shi zuwa gare ta, litaskuna, don ta samu natsuwa, tunda ya ga alamun ta fara motsin kai da rawar kai. Da ya miƙo hannun shi, a riwayar da ke Bukharin, sai ta ce a'udhu billahi minka, ta ce Allah ya tsare ni da gare ka. Faƙala, sai Annabi ya ce qad uzti bi ma'az, kin nemi tsari a wurin neman tsari, kin nemi tsari ga wanda ya cancanci a nemi tsari a wurin shi. Fa kharaja, sai ya huta daga wurinta, sai ya ainihin sallame ta, wanda wannan shine dalilin sakinta. To shi da wannan riwaya da ke gaban mu, faqala, sai Annabi ya ce laqad uzti bi ma'azin, kin nemi tsari a gurin neman tsari, kin nemi tsari a gurin Allah da ya cancanci a nemi tsari da shi. Fa tallaqaha, sai ya sake ta. Wa amara Usama, ta sai baiwa Usama umurni, famatta'aha bi thalathati athwab, sai ya ce a shi yadda ita daɗi da kwamfile guda uku, wanda ake cewa mut'atu talaq. Fa ya ce akhrajahu Ibn Majah, ya rawaito shi, wa fi isnadihi rawin matrukin, a cikin isnadin wannan hadisi akwai marwayacin da malamai sun yi watsi da riwayar shi. Wa aslul qissati, amma asalin qissar ingantacciya ce, ta tabbata fi sahihi a Bukhari min hadisi Abi Usaid as-Sa'idi, a hadisin Abi Usaid as-Sa'idi, kamar yadda kuka shi na kawo ɓangaren riwayar da ke cikin Sahihul Bukhari. Wannan hadisi din mala ya kawo shi ne don ya tabbatar da mas'aloli wanda za mu tattauna insha Allah ta'ala. Amma kamin haka, akwai wata riwayar ta zo a cikin, ko kuma riwayar da malai ishara gare ta a nan, wanda ya ce akhrajahu Ibn Majah, cewa Kamar yadda malai ya koro ta da ya ce a cikin isnadin ta akwai rawi wanda yake matruk, wanda shine Ubaidullahi ibn al-Qasim, wanda malamai da yawa sun yi magana a kan shi, su al-Imam al-Bukhari, su Abu Zur'a, Abu Hatim, an-Nasa'i. Ibn Ma'in ma cewa kana kazzaban khabithan. Ibn Hibban ya ce kana mimman yarwi al-mawdu'at an thiqat, ya ce wa rawa an Hisham bin Urwata bi nuskhatin mawdu'a la yahillu kitabatu hadithi illa ala wajhi at-ta'ajjub. Kaji maganganun malamai akan shi. Amma asalin kissar kamar yadda muka gayi, wannan matar asali Annabi alaihi salatu wassalam ya aure ta. Da ya aure ta aka kawo ta a gidan shi, ya shiga a gurinta, ya nemi ta matso kusa da shi, ta ce a ai sarauniya ba ta bayar da kanta ga mabiya. Wato tana jin cewa ita wata sarauniya ce, wata saraki ce. To Annabi alaihi salatu wassalam da ya ga wannan sai ya so ya kai hannun shi zuwa gare ta, kuma sai ta ce a'udhu billahi minka, Allah ya kiyaye da gare ka. To sai ya ce kin nemi tsari a gurin neman tsari. Da haka sai ya hita, bayan haka sai ya sake ta. Ya ce ya aba Usaid, ya ce ya kai baban Usaid, kai mata tuha wanda shi da mutatu talaq, sannan ku riskar da ita ta koma gidansu. To daga cikin manya-manyan darussan da za mu ɗauka a wannan babi a rayuwar aure, yana daga cikin miyagun ɗabi'u na mace a samu mace tana da alkibru, girman kai da nuna isa. Duk matar da ke da wannan yakan yi wahala a zaman aure da ita. In dai kina da jiji da kai, kina jin cewa ke yar wance ce ko yar wane ce ko gidanku kaza ne ko danginku kaza ne ko ke mai kuɗi ce ko ke kin yi karatu kin waye kina da digiri ko digirgir ko dingire, to zai yi wahala ki zama aure. Saboda daga cikin ɗabi'ar namiji, kuma ɗabi'a ce wadda dama haka Allah ya tsara ɗabi'ar rayuwar, namiji yana son as-saytaratu 'alal mar'a, yana son ya ji ya mamaye matar shi, ya ji cewa ya gamsu tana ƙarƙashin mulkin shi, shine sarki a gida, ita kuma ƙasan shi take, shi ke ba da umarni, shi ke yin hani. To in ya zamanto tana nuna mai isa ko girman kai, ko kuma tana nuna mishi cewa shi ba akan komai yake ba, ko bai isa ya mallake ta ba, ko bai isa ya sa doka ba, to in mutum ne wanda ya san kanshi mai mutunci, to rabuwa da ita yake. Ba zai tsaya ta rinka kaskantar da shi ba ko ta rinka walaƙaitar da shi. Saboda ka'idar da Allah ya bayar a Qur'ani, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, maza su ne jagorori, su ne masu mulki akan mata. Saboda ababe guda biyu Allah ya ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, bima faddala Allahu bihi ba'dahum ala ba'd, saboda abin da Allah ya fifitar da sashen su akan sashe, Allah ya ɗora namiji akan mace. Haka a ɗabi'a da ƙa'ida Allah ya tsarin halittar. Sannan bima anfaqu min amwalihim, saboda namiji shi ke ciyar da dukiyar shi, shi ke kai kuɗin aure, shi ke yin sutura, shi ke ciyarwa, shi ke shayarwa. Da haka duk matar da take so ta zauna cikin aure, to in tana da siffar nuna isa da ɗagawa, to zama aurenta zai yi wuya. Irin wannan zaga gaban 'ya'yanka ma za ta yi maka walaƙaici, za ta iya gaya ma magana, za ta iya nuna ma kai ba akan komai kake ba. Shi yasa tun lokacin da kake neman aure, ka binciki ɗabi'ar mace. Shi yasa ɗabi'ar nan take da muhimmanci. In ga irin mace ce wadda ba iya mallakarta, ba iya mulkinta, tun a lokacin neman aure tana nuna maka isa, to ka tattari ina ka ina ka ka nemi wani gidan. Shi ne zaman lahiya. In ba haka ko zaka ci kwakwa, wato zaka wahala, zaka gane shayi ruwa ne. Kaga Annabi alaihi salatu wasalam da yake bai karɓan, Annabi alaihi salatu wasalam a ɗabi'ar shi duk da yahi kowa, amma bai da sifatul kibri, bai da girman kai. Duk wani fannin da zaka ɗauka na agai a isa, Annabi yana da abun faɗa a cikin shi. In daraja ce a gurin Allah, in dangantaka ce mai girma, in zamantowa daga cikin ƙabila ne mai asali, duk abin da za ga yana da, amma za ga shi da tawadu, yana mayar da kan shi ƙasa, bai nuna isa, bai nuna cewa ai ni ai nahi kowa. Annabi bai da wannan ɗabi'a alaihi salatu wassalam. Kuma ɗan adam na da wata ɗabi'a, duk lokacin da kake mayar da kanka ƙasa, to Allah ɗaga ka yake, kuma mutanen da ke tare da kai za su soka.
Amma duk lokacin da kake ƙoƙarin nuna isa, ko cikin mene ne, ko a ilimi, ko a sarauta, ko a arziki, ko a dangantaka, to waɗanda kake son kai ma ɗagawan nan, to su kuma za su yi ƙoƙarin ƙasƙantar da kai. Shi yasa Allah baya son nuna isa. To kuma galibi ɗan adam idan Allah ya bashi baiwa, to in baka yi aniya wannan baiwa za ta saka ɗagawa. Daga ciki akwai arziki. Idan mutum yana da dukiya, za ka ga Allah yana cewa innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Idan ɗan adam ya ga yana da wadata, to wannan yana sa shi ɗagawa. Shi yasa wannan malamai ke ce ma tughyanul mal, ɗagawar da dukiya ce ke sa ka rinka nuna isa. Wani in isa ta yi mai yawa a dukiya, wanda baya da kuɗi magani yake baya da wayo ne, baya da hankali ne, ya za a yi waye gari ka samu kanka talaka? Saboda yana jin tughyanul mal. Haka lil ilmi tughyan, ilimi ma yana da nuna isa. In baka yi hattara ba, in kana da ilimi, wanda baya da ilimi duk sai ka rinka rena kowa, ga wannan duk jahilan banza ne, tarin takwasan banza ne. To sai ga kana da wani jiji da kai da nuna isa da son girma da nuna kai. Ilimi yakan sa wannan. Haka sarauta, shi daman sarki ba a nuna mai dan yatsa, mai mulki bai son ka nuna mai dan yatsa. Duk wanda nuna mai dan yatsa ko zai karya shi, saboda akwai tughyanu al-mulk, isa ta mulki tare da mutum. Shi yasa ga idan mutum yana da mulki, in ba Allah ya taimake shi da imani da tarbiyya da jin tsoron Allah, to sai gan shi yana da kama karya. Wannan ne kaga ya kai su Fir'auna suka halaka. To haka sauran abubuwa na baiwa wanda Allah yake wa mutum. Misali, in mace ce, idan Allah ya mata mugun kyau, to sai ta rinka jin cewa ita kyaukyawa ce. Ko bayan ka aure da shi take, in ba dan idda ba, a yau in ka sake ta akwai dubu masu jira. To sai ga rikon irin wannan matar wadda ga mugun kyau kuma ga nuna isa, to sai a waye gari riƙe ta a gida zai ma wahala. Sai ta zamanto ma fitina a rayuwarka. Kuma galibi irin ta za ga tana riƙe zuciyar mutum, ba ka iya rabuwa da ita, kuma ga tana azabtar da kai, tana gasa ma aya a hannu, kuma kashi ba ka iya rabuwa da ita. To wannan dai ba ɗabi'a bace mai kyau, musamman ga mace musulma. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce la yadkhulul jannata, ba zai shiga aljanna ba wanda a cikin zuciyar shi akwai daidai ƙwayar zarra ta girman kai. Daidai ƙwayar zarra ta girman kai, duk mai ita ba zai shiga aljanna ba. Sannan ku dubi yadda annabi yake siffanta mace a ƙarƙashin miji alaihi salatu wassalam, yake cewa da ina cewa wani ya durƙusa ya yi ma wani sujada, da mace zan ce ta yi ma mijinta sujada. Kaga ai ƙarshen girmamawa da mai da kai ƙasa shi da ka durƙusa kai sujada ga mutum. To saboda me? Saboda girman namiji a gurin mace. Amma ga mace bata ɗauki mijinta komai ba, wanda zai wahala ya samo muku abinci, ya samo muku abin sha, ya samo muku sutura, wani lokaci ya yi balaguro ya bar ƙasa ma dan ya ciyar da ku. Dan wani lokaci in ba dan iyalinka za ka yi, in kai aikin wata guda sai kai kwancin ka, sai bayan wata uku ka sake wani, ya ishe ka karatu. Amma da wahala da zahi da ƙura da sanyi, kowace irin dubara za ka yi sai ka kawo abinci, sai ka kawo abin sha. Amma kuma wannan shine abun kaskantawa a gurin waɗansu daga cikin mata. To kuma haka wannan hadisi yana daga cikin abin da ya sa malaika shi a wannan babi, don nuna cewa akwai mut'atu talaq, mut'a ta saki. Asali abin da ake ce ma mut'a shine a jin daɗi, ko ka ji daɗi ko ka jiyar da wani daɗi, shi ake cewa mut'a asali. To a babin hajji akwai mut'a, shine ka yi balaguro a watannin aikin hajji, ka yi umara, ka warware, sannan ka yi hajji a cikin balaguron guda a watannin aikin hajji. Wannan shi ake kira muta'a a babin hajji kenan. Akwai babin muta'a na aure, wanda an yi wani lokacin da annabi ya halatta yin shi alaihi salatu wassalam, daga baya kuma ya haramta. Shine ku yi yarjejeniya da mace ka aure ta zuwa lokaci kaza wanda za ku iyakance, daga baya ku rabu. Wannan shi ake cewa auren muta'a, wanda haramun ne, shari'a ta haramta shi daga baya, duk da 'yan shi'a su addinin su har yanzu suna yin shi. To akwai mut'atut talaq. Mut'atut talaq shine ka auri mace ka rabu da ita, to bayan rabuwa da ita to sai kai mata wata kyauta wadda za ta rage mata zahin wannan sakin da kai mata. To wannan kyautar da ake wa mace an sake ta, malamai suna da maganganu kusan guda uku zuwa huɗu a kai. Akwai malaman da suke cewa wajibi ne ka yi shi in ka sake mace, sukan ce wajibi ne ka bata kyauta saboda dalilai kamar haka. Dalili na farko, Allah ya ce walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf haqqan 'ala al muttaqin. Matan da aka sake su suna da haƙƙin ajiyar da su daɗi a bisa kyautatawa, kuma wannan haƙƙi ne da ya rataya akan mutanen da suke masu jin tsoron Allah, kamar yadda ya zo kuma haqqan alal muhsinin, haƙƙi ne da ya rataya akan masu kyautatawa. Haka lokacin da mata Annabi alaihi salatu wassalam suka ga kamar suna ganin a gidan Annabi alaihi salatu wassalam ba su nan ga samun yulwar duniya, suna ganin kamar abin da ake ba su a gidan ko yadda ake rayuwa a gidan suna buƙatar ƙari, a ƙara yulwata musu. To sai Allah madaukakin sarki ya saukar da aya da Allah baya son abin da ya taɓa Annabi alaihi salatu wassalam, sannan duk abin da zai shigo rayuwar shi wanda zai dame shi to zai zamanto matsala ga hatta al'ummar. Idan Annabi bai da kwanciyar hankali a gidan shi alaihi salatu wassalam, to babban aikin da yake yi na da'awa da karantarwa da to kaga in babu kwanciyar hankali za a iya samun matsala a wannan babi. To shi ne sai Allah ya saukar da ayoyi ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, qul li azwajika, ka gaya ma matanka, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya, in tsantsar rayuwar duniya ce kuke so, wa zinataha, da kyale-kyalinta, to fata'alaina, to ku zo ku tattaru ku fuskanto ni, umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila, in ji yadda ku daɗi in sake ku, kowa sanin inda ta yi. A wannan gurin za ka yi istinbatun cewa mai da'awa bai dace ya samu mata 'yar duniya ba. Mai da'awa, mata 'yar duniya ba taka bace. Tun da kaga yanzu nan shugaban masu da'awan Annabi alaihi salatu wassalam, lokacin da matan suke ganin ya kamata a ƙara buɗaɗa rayuwar nan, to sai Allah ya ce ka gaya musu su taru, in duniya suke so ko jin daɗinta da adonta, za ka ba su mut'atu talaq, za ka jiyar da su daɗi, ka ba su wani kaso na dukiya, amma kuma za ka sake su gaba ɗaya su sani inda suka yi, don gidanka ba gidan duniya ba ne. Wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma, ka ce musu su rinka ambaton abin da ake karanta a gidajensu na ilimi na hadisi, wannan shi ya kamata su himmatu da shi ba duniya ba. Da haka duk malamin da ya zama to ko ɗalibi rayuwarka shine da'awa, Qur'ani da hadisi ne gidanka, to gidanka ba gidan duniya ba ne. Duk wanda ya duniya ce kar ka bari ta gwamayo ka. An fahimci wannan? In ba haka ba to ɗayan biyu za a yi, ɗayan biyu za a yi, ko a wayi gari ka rikice ka zama ɗan duniya, za ka bi ta, tunda kun san mace na zayin gallabar namiji, wayonka ko iliminka ko sarauta ka duk bai hana mace ta sarrafa ka ta juya ka. Ai Annabi ya ga wannan alaihi salatu wasalam, ya ce ban taba ganin mai kaihin hankali da hangen nesa da basira, mutumin da yake da kimtsuwa bai da wasa, wanda ake zahin juya shi a sarrafa shi kamar irin yadda mace ke ma namiji. To sai a waye gari sai a fara ganin fatoyinka sun fara canzawa. Da malam na ce abu kaza haram ne, tunda yan duniya ka auro, abubuwan da da ake sanin ka ba daga kawa akai, sai a ga yanzu ka fara sakaci. Abin da da haramun ne sai ka fara ce yanzu fihi khilaf, to daman dai malamai sun dan yi saɓani, har a fara kai inda in bai anniya ba za ta rosa da'awar taka gaba ɗaya, kana gini tana rusa, kana gini tana rusawa. To ko kuma in ka ƙi binta ka zama ɗan duniya kun baka rabu da ita ba, to za a wayi gari baka da natsuwa. Duk mai harkar ilimi, ilimin nan na addini ne ko na zamani, ba abin da kake buƙata kamar natsuwa da kwanciyar hankali. Saboda duk aikin da ƙwaƙwalwa ce ke yin shi, to ita kwakwalwar in ba ta da natsuwa bai yiwuwa. Dab da za ka hito darasi Bukhari ko tafsiri ko Bulugul Maram, an ci kwikwiye ma tunani, ka hito a hargitse, to duk abin da ka tsaro in ma ka bayar da shi to a karkace, za ga baka da natsuwa, za a yi ta samun ko dai wahami ko kuskure ko mantuwa ko darasin biyar rikici. Da haka ɗalibi ka san inda za ka sa ƙawarka. Mace 'yan duniya ba taka bace gaskiya, ko da kana da duniya, ko da dan za ka yi samun malami ko ɗalibi wanda Allah ya mai buɗi, to in wata 'yar duniya ce in ta ga kana da duniya ko ta ga alamun sai ta ce to bari ta leƙo. To yan bayan ne ba sai a waye gari abin da zai faruwa ya ainihin faru. To shi da Annabi alaihi salatu wassalam Allah ya ce mishi ka gaya ma matanka in duniyar suke so zaka tara su kai musu kyauta ta jin daɗi, daga baya zaka rabu da su.
Da haka sauran su malamai suka ce wannan ya nuna cewa kenan lokacin saki yi ma mace kyauta wajibi ne, wanda wannan shine abin da al-Imam Ahmad yake akai a ɗaya daga cikin riwayoyin da aka rawaito da gare shi, da kuma Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala. Gabanin su duka akwai Ali bin Abi Talib, wanda ita ce fahimtar shi, da ɗaya daga cikin tabi'ai Sa'id bin Jubair, ita ce maganar da Ibn Jarir at-Tabari ya rinjayar, da kuma Ibn Hajar da kanshi. Haka Muhammad al-Amin Shinqiti rahimahullah shi ma wannan ya rinjayar. Waɗansu daga cikin malamai kuma sukan ce baiwa mace kyauta bayan saki mustahabbi, baiwa mace kyauta bayan saki mustahabbi ne. Suka ce saboda me? Zahirin ayar ya ce haqqan alal muhsinin, haƙƙi ne da ya rataya akan masu kyautatawa. Suka ce kyautatawa kuma ta ka rabu da mutum, suka ce ba wajibi ba ne, in kaga dama alkhairi ne kai. Wannan shine fatawar waɗansu malamai. Waɗansu malamai kuma suna bambancewa tsakanin matar da an sake ta kamin a ainihin ittifaki kan sadaki ko kuma wadda ba ittifaki ba akan sadaki. Abinda da ya fi dacewa da karamci da kuma mutunci da kyautatawa shine yin wannan kyautar, musamman idan alheri mai yawa ya shiga tsakaninka da matar, an ayayyawa, wani lokaci ma shekaru sun tahi, wani lokaci ma ka cinye ƙuriciyarta. Mace tun tana da shekara 17 ko 18, wata ma tun kamin haka, wata bayan haka 20, 21, tana yarinya lokacin da son kowa kin wanda ya rasa. Ka aure ta, ka sha ta sai da kuka buge 40. To yanzu ko ta bar gidanka ina za ta je? Ta yi nauyi, ta yi aihuwar 'ya'ya wanda tana ganin ma yanzu ba namiji ba ne gabanta kuma. To kuma wannan tun baka da ko sisi kuna tare, a tare kuka ci wahalar. Me ma'anar tare kuka ci wahalar? Lokacin baka da in kuli kuli ka ce a kwaba shi za a kwaba, za a ci garin rogo, za a ci shinkafa da wari, za a ci wata yayi nisa, wasu wata yayi nisa har shinkafa da mai ɗin nan, wata ya sha kenan mala. Duk tare da ita aka yi wannan tun baka da ko moto, kana kan yar kekenka watakila aka zo aka yi moto, aka yi mota, aka yi gidaje. To shi kenan duk an yi wannan doguwar tahiya, kuma ga alherin ta da ka ci, ka ci moriyar rayuwa, kuma duk ta zazzage ma 'ya'ya, kuma shi kenan kana sakin sai ka ce to shi kenan tsohin gadajen da gare ki su ne annaki daman kwasa ki tahi. Ka zanna ai babu karamci ciki. Kuma Allah ya ce wala tansawul fadla bainakum, kar ku manta alherin da ke tsakaninku. To amma irin wadda misali ba a wani jima tare ba, an yi auren ko tarewa ba ka rabu da ita, to kaga wannan babi ne na ihsani da ainihin kyautatawa. Da haka da Allah rinka gyara musu. Idan rabuwa ta zo to kar ka manci alheri kamar yadda Allah ya gani. To bayan wannan sai malai ya ce babul walima, babin da za a yi magana game da walima, babin da za a yi magana game da walima. Ita walima asuli malamai sukan ce abin da ya shahi babin aure, abinci ko liyafar da ake saboda aure ita ce ake kira walima. Ya kamata mu fahimci wannan da kyau. Walima shine bayan kayi aure ka tara mutane kai musu abinci su ci. Wannan abincin da za ka tara mutane a ci shine walima. An fahimci wannan? Abinda duk ba wannan ba baya cikin walimar. An fahimci wannan? To wannan shi ake kira walima. Shara'antuwarta akwai hadisai daga Annabi alaihi salatu wassalam. Hadisi na farko da malai kawo ce an Anas bin Malik, an karbo daga Anas dan Malik radiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi alaihi salatu wassalam ra'a ala Abdurrahman bin Auf athara sufratin. Annabi alaihi salatu wassalam ya ga Abdurrahman dan Auf akwai gurbi, shine athar, akwai alama, akwai tambo na sufura a gare shi. Sufura ɗin nan turare ne da ake yin shi da za'afaran, wanda asalin shi turaren mata ne. Da an gan shi an ga turaren mace. Kamar irin yanzu a zamanin makon wanda da an gan su an san na mata ne. Kamar yanzu jambaki misali, kawai an ga ka hito a matsayinka na ustazu da horar riga, sai a ga jambaki ga rigarka, to kaga za a yi tambaya. To kamar irin haka ne Abdurrahman ya hito sai ga alama ta turaren za'afaran gare shi. Fa qala, sai annabi ce mishi ma hadha, me wannan kuma, ina ka samu wannan, me wannan? Bai tuhume shi ba kai tsaye, amma me yayi? Tambayar shi.
Qala, ce ya Rasulullah, ce ya manzo Allah, inni tazawwajtu mar'atan, ya ce aure ne na aure wata mata, abin da na aure ta kan shi ala wazni nawatin min zahab, daidai da nawatu guda na zahab. Kalmar nawat fassara biyu malamai ke mata. Kalmar nawat na iya ɗaukar ɗan dabino, in ka ɓara dabino ɗan da ke ciki, to sai ya zamanto in muka fassara shi da ɗan dabino kamar gwargwadon ɗan dabino na zinariya, kamar zinariya da ya bata kamar gwargwadon ɗan dabino. Waɗansu kuma malamai suka ce a shi nawatu ɗin wani ma'auni ne, wani nauyi ne wanda a zamanin sananne ne, to nauyin nawatu na zinariya shi ya bata. Kala, sai annabi ya ce barakallahu laka, Allah ya sanya maka albarka. Sai ya ce amma aulim, kai muna walima, walau bishatin, ko da da ɗan akuya ne, ka samu koyar akuya ko tunkiya ko rago ko ɗan busu ka yanka kai walima. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun ittifaqi rawaito wannan hadisi. Wal lafzu li Muslimin, wannan lafazi na Imam Muslim. Wannan hadisin akwai darussa da yawa a ciki. Daga cikin darussa na farko da za mu samu shine mutum ka yi ƙoƙari ka nisantar da kanka daga abin da zai jefa ka tuguma. Duk abin da zai sa a yi shakkunka, a yi tugumarka, to kai da kanka ka nisance shi. Don saboda sa kanka a irin waɗannan guraren shi ke buɗa wa mutane ƙofar su tugumce ka ko su yi ma ƙazahi ko su yi ƙari. Shi yasa kamar da kullum muke gai, Annabi alaihi salatu wasalam lokacin da yake i'tikafi, da ya hito tare da matar shi Safiya suna tahiya, waɗansu mutane biyu suka gamu da Annabi alaihi salatu wasalam, sai suka yi gaugawa, sai ya dakatar da su. Ya ce a wannan dai Safiya ce, iyali na ce. Suka ce tsalki ya tabbata ga Allah. Manzo Allah ba za mu zarge ka? Ya ce a'a, ce shedan yana gudu cikin jikin mutum irin yadda jini yake gudu, ina tsoron ya jefa muku wani sharri game da ni. To kaga idan Annabi ya toshe ƙofar kada shedan ya jefa musu wani sharri game da shi, to kai liman ko malam ko sauran mutane, shedan ya iya sa a jefa maka wannan abu ne mai sauƙi. Da haka kai da kanka duk abin da yake shubuha ne ko zai iya sa tuguma, kai da kanka ka nisance shi. Za ka taimaka ma mutane ta ɓangare biyu: kai da kanka ka taimaka ma kanka, na biyu kuma ka hana mutane su shiga zunubi. Don wani da ya ga shubuha to bai iya shiru, bai iya shiru, sai ya ce akwai alamar tambaya, wai wane ɗin nan kaza kaza ɗin nan ya ne. To mutum ka nisanci wannan. Sannan na biyu, da za ka ga wani abu ga mutum wanda zai iya jefa shakku ko baka fahimce shi ba, to ka'idar shine ka nemi bayani. Wanda yana daga cikin kurakuran da muke yi a rayuwa sosai, in an ga wani abin da ba a gane ga mutum ba a tambayar ka, sai dai kai tashin wani lokaci sai a ta tsegumi, sai abin ya je ya kewayo ya faɗo a kunnenka, sannan ma ka san ana yi. Ba kowa ba ne za a iya samu wanda zai zo ya tinkare ka ya ce wane na ji kaza da kaza da kaza, me gaskiyar labarin? Wanda kaga Annabi da ya gani alamar wannan sufura din turaren mata ga Abdurrahman alaihi salatu wassalam, da ya ga Abdurrahman tambaye shi, sai ya gaya mishi cewa ya yi aure. Sannan abu na biyu, abu na uku kai, daga cikin ababai masu sauƙi da Annabi ya rayu a kai da sahabbai a babin mu'amalar rayuwa, ba su kuntata ma juna. Yanzu wannan sahabi ne ya aure amma Annabi bai da labari. Mu kuma yanzu kace za ka yi aure sai kowa hankalin shi ya tashi, sai a yi kwata ana talla aurenka, kwata na kaza a rana kaza a lokaci kaza wani zai aure. To wai a wannan ranar dole kowa duk mai zuwa kasuwa sai ya rufe shago, mai zuwa aiki ma zai daina, wani ma zai yi balaguro daga wani gari, ina za ka? Zan je ɗauran auren wani. Wannan duk kuntata maka, duk kuntata maka. Shi yasa muke wahala ko muke wahalar da waɗansu. Kuma har da kai in baka zo ɗaura auren mutum ba to shi ke da ya zama abun gaba, ai nan ne aure wani bai zo ba. Kuma in baka gaya mai ba shi ma matsala ne, ni da wane ya aure bai gaya. Yanzu wannan sahabi ne fa a Madina a ƙarƙashin Annabi alaihi salatu wassalam ya yi aure, Annabi bai da labari. Annabi bai ce kai ina a gari kai aure ban da labari, bai gaya mishi haka ba. Ya ce ka yi aure mi? Ya ce mishi barakallahu laka, Allah ya saka ma albarka, to kuma kai muna walima, bakin ta kenan. Amma ga mutum yana ta kumbura yana ta ɓata rai, wai me laihi, wai wani ya aure bai gaya min ba. Yawan bai gaya ya ma hutar da kai, ya hutar da kai. To da haka mu daina kuntata mai juna. Ɗaurin aure ba dole sai an yi sanarwar cewa kowa sai an taru ba. A abin da ake so dai a samu shaidu. Misali da za a zuwa masallaci kuna sallah ku 10, 20, 30, 40 cikin unguwa sanannen masallaci, Wanda da an ɗaura aure kowa zai yi, shikenan ya wadatar, ya wadatar, ba wani abin tashi hankali a ciki. Dama wasu a shari'a ma shaidu biyu ne, shaidu biyu ne aka sharɗanta, ko mutum biyu aka samu shaidu sun isa. To sai da yake yanzu galibi nagartar mutane yana da karamci, a samu jama'a mai yawa yana da fa'ida, amma dai ka san al'umman masallaci guda ta isa mana, ta isa. Wani fa aikin gwamnati ne yake, amma zai baro aikin saboda zai wannan ɗaura, ya shiga lokacin da ba nashi ba. Wani lokaci ma mamaki ya baro wurin, an zo ana da buƙatar shi bai nan saboda je ɗaurin auren wani. Duk waɗannan ababe ne wanda ya kamata ce mun sauwaƙa ma rayuwar mu. Shi yasa na ga wani malami a Sokoto wata rana yake cewa, ya ce shi tuni ya hutar da kai, shi ce ko ka kira shi ɗaura aure bai zuwa, ya ce in bai zo ba ka a ɗaura ma, ya ce ba zai zo ba. To duk da ba za a ce duk wanda ya kira ka ɗaura aure ba za ka shi ba, amma dai ya kamata mu rinka sassauta ma juna, a dinga sassauci. Sannan abu na huɗu wanda ya karanta da mu cewa in mutum ya aure ana mishi addu'a. Ga addu'ar kuma a nan annabi ya ce barakallahu laka. A waɗansu hadisan annabi ya karantar ka ce barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allah ya sanya muku albarka a aurenku, sannan kuma Allah ya haɗa ku kan alheri. Wannan ya tabbata a sunna, za ka yi mutum wannan. Sannan abu na gaba, hadisin ya nuna cewa ana walima, sai dai da annabi ya ce aulim walau bisha. Waɗansu malamai suka ce wannan umarni ne. Ka'idar umarni kuma in ba wani dalili ya kawar da shi daga wajabci ba zuwa ga mustahabbi, suka ce asali wajibi ne. Shi yasa waɗansu daga cikin malamai suka tafi akan cewa yin walima wajibi ne, amma mafi yawan malamai sun tafi akan cewa yin walima sunna ne ba wajibi ba ne. To sunna kuma ba abun yadawa ba ce. Sannan abu na gaba, ita walima shari'a ba ta ƙayyade dole ga abin da za ka yi ba. Nan kaga Abdurrahman ibn Auf mai kuɗi ne, shi yasa annabi ya ce mishi aulim walau bi sha. To amma shi da kanshi annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda za mu zo mu ji a gaba, ya saba yin walima ba a yanka dabba ba. Walima in dai walima ce zaka yi ta sunna, to abin da Allah ya sauwaƙe ma to da shi ne zaka yi walima. Idan Allah ya yassare ma shinkafa ko shinkafa da wake ko dabba ko raƙumi, abin da da Allah ya yassare ma, ko garin rogo, shi ne ikonka. Ka ce ga walima, mai ci ya ci, wanda bai ci ya sanin ne bakinta kenan. Kar ka kuntata ma kanka sai ka ce bashi dan kai musu walima ka birge su. Daga baya kai an barka da amarya ga nauyin ta, kuma an barka da nauyin biyan bashi. Kun san daga cikin abubuwan da ke wahalar da mu a babin aure akwai wannan. Zaka ga a cikin aure mutane na son su yi abin da za a ce an je an gai ci kai wani da ya aure sa biyar aka yanka, ko ai wani abinci sai da aka ci aka bar shi kace kace. Mutum so yake a jinjina mai a yabe shi, to kuma wani wallahi sai ya shiga bashi. Daga baya su yi targima da masu shaguna, ya ta canza hanyoyi, an ci an wace an bar shi da nauyi. To sannan kuma abin da ya dacewa da sunna, kamar da in ka tattara hadisai zaka ga cewa walima ana yin ta ne bayan an tare. Wannan shi ne abin da hadisai ke nunawa. Hadisin Safiya zai zo gare mu yana nuna haka. Sannan wannan Abdurrahman ibn Auf kaga bayan ya tare ne. Sannan kuma lokacin da annabi alaihi salatu wassalam ya auri Zainab, auren shi da Zainab bayan tarewa din ya ainihin yi walima. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma annahu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa idza du'iya ahadukum ila alwalima, idan aka gayyaci ɗayan ku zuwa cin abincin aure, falyatiha, to ya je wajen wannan gayyatar da aka yi mishi. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun ittifaqi rawaito wannan hadisi. Wali Muslimin, ya zo a riwaya ta Muslim cewa idza da'a ahadukum akahu, idan ɗayan ku ɗan uwan shi ya gayyace shi, falyujib, to ya karɓi wannan kira ɗin, ya karɓi wannan kira ɗin. Ursan kana, wannan gayyatar cin abinci da aka kira ka, ursan ta aure ce, au nahwahu, ko abin da ba aure ba. Kamar misali mutum ya yi suna sai ya dafa abinci sai ya ce jama'a ina gayyatar ku, to haƙƙi ne da ya rataya a matsayin ku na musulmi ku karɓi kiran shi. Ko ya yi aure ya dafa abinci ya ce jama'a ku zo na yi walimar abinci ku zo mu ci, to wannan za ka yi mai za ka je. Ko misali ya dawo daga balaguro sai ya yi liyafa, ko ya samu wani abun murna na jin daɗi sai ya wani liyafa sai ya gayyace ka, to wannan shari'a Ta nuna cewa daga cikin haƙƙin musulmi da yake bin ɗan uwan shi musulmi, ka halarci wannan gayyatar cin abincin, sai in ɗaya daga cikin abubuwa ya hana ka zuwa. Na ɗaya, ya zamanto a gurin akwai sabon Allah, kamar an haɗa da kaɗe-kaɗe da raye-raye ko cakuɗuwar maza da mata, ko za a yi shaye-shaye, an fahimta, ko za a zo a yi ta belot da ababen sabon Allah dai a gurin. To in akwai sabo, to asuli baka zuwa. In ka zo, sai in ka san kana cikin mutanen da in ka zo za ka iya hana sabon, za ka zo ne kai musu inkari, ka ce wannan ɓanna ce, a watse ta. To ya ana karɓar magana ka, sai ka je kai inkari. Amma ba a karɓar magana ka, an gayyace ka, sai ka ce a gaskiya ba zan zo ba, saboda gurin da kake, a gurin abubuwan da kuke yi akwai sabo a ciki, akwai cakuɗe irin maza da mata, ko akwai kaɗe-kaɗe ko shaye-shaye ko abin da ya kama da haka. Ko mutum ya zamanto ya nemi uzuri gurin wanda ya bashi gayyata, cewa na gayyace ka zo ka ci abinci na aure na, sai ya ce to shikenan, ina buƙatar kai min uzuri, sai ya ce to shikenan, na yahi ma. To kaga wannan kana da uzurin ka zauna, ko kana da wata lalura wadda shari'a ke lura da ita wadda ke hana ka zuwa. Amma in ba haka ba, haƙƙi ne ka zo. An fahimci wannan? Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa sharru ta'ami, mafi sharrin abinci, ta'amul walima, shine abincin walima wanda ya siffantu da siffan nan da za mu karanta. Ba ana nufin duk abincin walima na sharri ba ne. Mafi sharrin abinci shine abincin walima wanda yumna'u man ya'tiha, wanda ke son ya zo za a hana shi. Wannan irin walimar manya kenan, wanda za a aje mai gadi bakin gida, in ka zo sai a kalle ka, ya zubin ka yake, ya tuhon ka suke, sai a ce kai kuma baya, baka shiga. To sharru ta'ami shi ne wannan, yumna'u man ya'tiha, wanda ke son ya zo ya ci ya amfana sai a hana shi. Wa yud'a ilaiha man yabaha, wanda bai son zuwan shi ake gayyata. Sai ya duba, bari ina préfet, bari ya gayyaci préfet, ko bari ya gayyaci gouverneur, ko wani minister, ko wani DG na kaza, ko wani professor a kaza, wanda a ka'ida ba su da damar zuwa. Su ake kira su da ba su son zuwa, amma mai son ya zo ya ji sai a ita kora. Wani lokaci kaga da sanda bakin gida, yaro bakin shi yayi lemi, wata ɗaya bai ci nama ba, yana hangen manya-manyan kasusuwa, amma Allah sai ana shiga. Ga makwabta suna da yunwa, suna da buƙata, ce duk ba za su shiga ba. Ai nan wani ma wurin sai in kana da tikitin shiga, sai an baka kati. In ka zo a ce ina katin ka, kana da kati shiga, baka da kati sai a ce to ware sani inda kai. To wannan shine sharru ta'ami kenan, yumna'u man ya'tiha wa yud'a ilaiha man yabaha, ana hana ma wanda yake son zuwa, a kira wanda baya son zuwa. Wa man lam yujibi da'wa, wanda aka ya ce ka zo ka ci abincin walimar aure bai karɓa ba, ya ki zuwa, kun baya da wani uzuri wanda shari'a ta yadda da shi, faqad asa Allah wa rasulahu, to mutum ka saba ma Allah da ainihin manzo. Akhrajahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Kaga wannan karatun ta yi mutane akwai sakaci game da shi. Za a gayyace ka, ba ka da wani uzuri, ka ce kawai kai ba za ka je ba. Amma wannan ana magana mai wanda ya gayyace ka, ya nassanta wane na gayyace ka, kuma ba ka da wani uzuri na shari'a, kawai sai ka ki zuwa, to ka saba ma Allah, ka saba ma annabi alaihi salatu wassalam. Wa anhu radiyallahu anhu annahu qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa idza du'iya ahadukum, idan aka kira ɗayan ku zuwa ga walimar abinci, falyujib, to ya karɓi kira. Fa in kana sa'iman, in ya zamanto yana da azumi, falyusalli. Me ma'anar falyusalli? Falyusalli, wasu malamai suka ce idan mutum an gayyace ka walima, ka zo kana azumi, kun ga duk da kana azumi sai ka je. To amma sai aka ce falyusalli. Me ma'anar falyusalli? Shine waɗansu suka ce in ka zo sai kai ta sallah, tun da kana azumi sai ka koma gehe kai ta nafila, kar kai bi babu. To sai in kana azumi za ka iya gaya mutum ga cewa na kai min uzuri, azumi nake. In ya ce to shikenan, na maka uzuri, je ka. In ya ce a duk da kana azumi shikenan, ni dai ina son in ganka, ka zo, to shikenan sai ka zo. To kai kuma fal yusalli, sai ka ce to ni kuma zan karya azumi na ba, sai ka koma gehe kai ta sallah. Haka wasu malamai suka ce. Wasu malamai suka ce fal yusalli, as-salatu a nan bi ma'ana du'a.
Suka ce in ka zo sai ka yi mishi addu'a. Baka ci abinci ba sai ka ce to wani Allah ya sa albarka, Allah ya yi kaza, Allah ya yi kaza, Allah ya yi kaza, kai addu'o'i da fatan alheri. Ko kuma ka haɗa biyu ɗin, ka haɗa biyu ɗin. Ya zo a hadisin Ummu Sulaim wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya ainihin je gidanta bayan ta gayyace shi. Da ya zo aka kawo abinci ya ce azumi nake yi. Sai ya ce a gwada mishi wurin da ya kamata ya sallah a gidan, sai ya yi sallah kuma ya musu addu'a. Shi yasa wasu malamai ke cewa kana iya haɗa biyu ɗin, ka yi sallah kuma ka ainihin yi addu'a. Ka yi sallah kuma ka yi addu'a, kamar yadda ya zuwa wannan hadisi ɗin na Annabi alaihi salatu wassalam. Me yake biyowa bayan wannan wurin ku? A malam, barka, barka da zuwa. Wa in kana, aiwa, fa in kana sa'iman falyusalli, in yana da azumi sai ya sallah, in yana da azumi sai ya sallah. Wa in kana muftiran, in kuma baya da azumi, bakin shi na buɗe, falyat'am, sai ya ci abincin shi. Akhrajahu Muslim, ya rawaito shi aidan kuma kamar yadda Muslim ya rawaito wancan hadisi da ya gabata. Abin da sha in kana da azumi ka zo gurin walima, azumin nan bai huce ɗaya daga cikin halayya guda biyu. Ko dai zama to azumi ne na farilla, kamar bakance kake nan gayi, ko ramko kake nan gayi, ko misali azumin kafara kake nan gayi, ko kafarar rantsuwa, ko kafara ka kashe mutum da kuskure, ko kafarar zihari, ko abin da ya kama da haka. Azumi wanda yake na farilla, to kaga shi wannan baka da yancin ka anshe shi. To kaga wannan sai dai kai mai addu'a, ko kuma in sallar za ka yi kai sallah. An fahimci wannan? Amma in azumi ne na nafila, to almutatawwi'u amiru nafsi, mai yin azumin nafila sarkin kanshi ne. In ya ga dama zai iya ajewa, in ya ga dama zai iya ci gaba da abun shi. Da haka da ya zo gurin walima sai ga abinci ya birge shi, ya yi sha'awa, shikenan sai ya wanke hannu ya ci abinci, shari'a ba ta hana shi ba. Akhrajahu Muslimun aidan. Walahu Muslim ya rawaito min hadisi Jabir, hadithin Jabir ibn Abdullah al-Ansari nahwahu, kwatankwacin irin hadithin da ya gabata. Wa qala, a cikin hadithin Annabi yake cewa alaihi salatu wassalam, fa in sha'a, idan mutum ya ga dama, ta'ima, sai ya ci abinci, wa in sha, in ya ga dama, taraka, sai ya bar abinci. To kaga wannan ya nuna cewa aje azumin ko ci gaba da shi ya ratayu ne ga shi mai azumin. Kai da aka zo gurin walima kaka ce a dole sai na saka ka karye abinci, ka karye azumi din kai. Shi yasa ya zo a wani hadisi wanda Muslim ya rawaito, hadisi Abu Hurairah, Annabi ya ce idan ɗayan ku aka kira zuwa wajen abinci yana da azumi, to ya labarta ma wanda ya gayyace shi cewa na ina azumi. Sannan kuma yana daga cikin abubuwan da ya wajaba a ladabtu da su wajajen walima, ya kamata wajen cin abinci a rinka kula da abin da shari'a ta tsara. Cin abinci tare, jama'a a tare, wannan shi sunna ta sani, shi aka sani a musulunci. Amma yanzu daga baya za ga akwai ɗabi'u waɗanda ba musulmai ke shigan mu ba, sai ga an zo gurin walima kowa ɗan asiyat ɗin shi, ko an turke abincin an tule shi, kowa sai a bashi ɗan guri, kowa sai ya zo ya ɗiba ya koma gehe ya ci shi kaɗai. Wannan asali ba ɗabi'un musulmi ba ne. Cin abincin nan tare wata rahama ce da albarka shi ma. An fahimci wannan? Yawwa. Sannan kuma shi wanda zai yi walimar kada ya yi tabziri ko israfi, kar ka wuce gona da iri. Abinda Allah ya baka gwargwadon halinka shi za ka yi. Kana da halin ka yanke raƙumi, kuma in an yanka za a iya ci, ba laifi ba ne. Ko an raga shi akwai wanda za a je a kaima, duk wannan ba laifi ba ne. Amma a yi abinci kaca kaca sai ta kai da ana zubda shi a shara da sauransu, to wannan abun inkari ne, shari'a ba ta yarda ɓannar dukiya ba. Wa an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu annahu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa ta'amul walima, abincin walima, awwala yawmin, rana ta farko idan an yi shi, haqqun, wannan haƙƙi ne. Wa ta'amu yawmi thani, yin abinci na rana ta biyu, sunnatun, sunna ne. Wa ta'amu yawmi thalithi, amma a yi shi a rana ta uku, sum'atun, neman suna ne. Sum'a shi ne kai abin da za a shi a yabe ka. To ya ce rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, wastaghrabahu, ya ce wannan hadisi garibi ne, wato hadisi da'ifi ne. Wa rijaluhu rijalus sahih, wanda suka rawaito shi mazaje ne wanda marawaita hadisan Bukhari ne.
Walahu shahidun an Anas, hadisin yana da shahidi wanda zai tallafa, zai ƙarfafa shi, an Anas, daga Anas, inda Ibn Majah, a gurin Ibn Majah. Dukkan waɗannan riwayoyi da suka zo sauransu riwayoyi ne masu rauni da tsanani da sauransu. Da haka hadisin dai hadisi ne wanda bai ainihin inganta ba. Akwai hadisin da na tsallake ko me wanda ban da karanta ba? Eh, aiwa, babu shi ne a nuskata. Wa man samma'a, wanda ya abadan ya jiyar da mutane, samma'a Allahu bihi, to Allah zai jiyar da shi. Ma'ana Allah zai sa a ji, amma baka da wani sakamako a gurin Allah. Kamar Allah bai son kuri. Eh, Allah bai son kuri. In kai abadan a yabe ka, za a yabe ka din, amma lahira baka da komai a gurin Allah. Sannan shi dan adam, in mutum ka gama wayewa da fahimta, baka neman birge dan adam, saboda ba a iya birge shi. Kamar wani lokaci ɗan adam yana wata ɗabi'a, abinda kake so kai ka birge shi, in ka yi sai ka bashi haushi, sai ka ga abin ya zama matsala, saboda mai tun farko ba kai dan Allah ba. Da haka ya zama to yadda Allah ce kawai ta sha ma kai. Shi yasa a rayuwa in ka tsaya damuwa da maganganun mutane a kanka, to zaka wahala. Ko addini ba za ka yi ba inda za ka saurari mutane. Abin da ya sha ma kai ka duba abin nan da za ka yi daidai ne ko ba daidai ba, ya halatta ko bai halatta ba, a shari'a an yadda ko ba a yadda ba. To in dai Allah ya yarda, to kawai kar ka damu da mutane, ka je ka yi harkokinka. Sallah ma za ka zo ka yi, wani ya ce kana ƙoƙarin gyara muryar ta, ya ce wani yana son makala murya, akwai kurin karatu. In ga zo kuma kai ka zuba shi ka ci da Allah duba, kamar ba Qur'ani ba, ana gauga, baka daidai da dan adam, baka daidai da dan adam. Allah madaukakin sarki shi ya halicci dan adam, amma Allah yakan yi aiki wani dan adam bai birge wani dan adam. Sai Allah ya wani talaka, sai wani ya ce dan mi wannan zai zama talaka, mi yayi ya Allah ya shi. To ballantana kai ayyuhan nasu, da haka ba a musamman a babin da'awa, kamar a babin da'awa da tuna usulul thalatha da ake gaya ma cewa as-sabru 'ala al-adha, kai hakurin cutarwa. Kama akwai wanda ba su fahimtar wannan karatu, sai in ka zo ka fara da'awar sai ka ji waɗanda a kusa da kai, wani lokaci danginka na kusa, babanka shi zai fara faɗa da kai. Ba ga Annabi Ibrahim ba, baban shi an mutum farko da ya fara mai inkari, ce yaushe aka yi ka yaro da kai ka ce Allah ya aiko ka, ce in ba kai hattara ba wallahi zan sa a shehi ka garin nan. Baban shi ke gaya mai wannan. Ka dubi Annabi Nuhu, matar shi da ɗan shi na ciki suka ƙi yarda da shi. To kaga dai ƙarshen kusanci shine abin da ka aihuwa ko abin da ya aihe ka. To annabawa sun yi fama da irin wannan. Ku dubi Abu Lahab, Annabi alaihi salatu wassalam ya hito yana wa'azi a Makka, an ƙi karɓa, sai lokacin hajji yayi mutane na zuwa, sai yana bibiyar ƙabilu yana wa'azin. Abu Lahab na bayan shi yana jihar shi, yana cewa la tusaddiquhu fa innahu kazzab, kar ku gaskata shi, ƙarya yake. To kai wa ya taɓa maka wannan? Duk wani mai gungumi sai dai bai babu kanan, kuma in ya ganka in ba sa a gaci har ruku'i sai ya ma ce malam Allah ya a gaban ka bai iya tunkarar ka, sai dai in babu kanan ya ta kushewa, ya ta zagi, ya ta tsegumi, amma yana ganin ka to kuma sai ga ya canza huska. To kaga irin wannan ai ka gallabe shi. Irin wannan kaga wanda a gaban ka bai iya zagin ka, bai iya tunkarar ka, sai in babu kanan ya hudi. Irin wannan in kana da ma ka rinka mai wani abu, talauci yake da murshi ba wani abu. Zaka ga akwai wanda yana sukar ka. Kun sa mutane wani lokaci ba mu iya siyasar zama da mutane ba. Wanda yake kyamar ka ɗin nan da bai son ka, sai ka dubi me matsalar shi. Wani talauci ne kawai, ba wani abu. Sai ka sai buhun shinkafa sai ka kai mai gida, cewa na ga buhun shinkafa a ci da haƙuri, mun san kuna bin mu haƙƙi, amma yanayin ne sai a hankali. To gobe in wani ya ce zai soke ka, buhun shinkafa nan zai kare ka. Eh, buhun shinkafa zai aiki shi. Nan daga cikin ku ba akwai wanda yake gaya min ba, nan daga cikin ba sai na ga kowa yau. Wani dattijo da yake sukar sunna, hura ya sai mai hura, tarba shi da shi hura, wannan ya sai mai hura, yana jin yana sukar sunna so kaza kaza, aka biyo ce to baba ya ce a sa mai hura, sa mai hura, ce ga wannan, ya ce a sha. To daga lokacin sai samu lafiya gare hura hura wannan. Eh, wani lokaci sai ka yi siyasar tahiya da mutane, in ba haka ba sai ka wahala kuma su ma su wahalar da kai. Hada wa sallallahu wa sallim wa baraka ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in. Na'am.